الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 142 a karatunmu na as-sunnatu makanatuha fi tashri' al-islami. Yau 25 ga watan 6 watan Jumada al-Akhirah, ma shekarar ta 47 bayan 1000, yau 16 ga watan 12 watan Disamba shekarar 2025. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 412, 412 daga ɓangaren dama, akhirul faqra, sakin layi na ƙarshe. A littafi irin nawa shafi na 676, 676 daga ɓangaren dama daga tsakiya, sakin layi na uku. Bacin malam ya yi magana akan waɗanda suka jahilci wannan addini kuma suka ruɗu da girman kai, suke yin talifi na littattafai waɗanda suke sa shakka game da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ke so jawo hankalinmu game da irin wannan rubuce-rubuce. Yake cewa inna ayya wa'in munsif, duk wanda yake wayayye ko mai adalci, ya tattabba'u hadhihi alhawadith, yake bibiyar irin wannan lamura da suke afkuwa inda ake haƙa ramin mugunta don sunna ta faɗa ciki ko a ɗaiɗaita ta ko a aika mata da nukiliya wanda zai tagayyara ta gabaki ɗaya. Yace la shakka fi annaha halaqatun mutarabitatul ajza, cewa irin wannan makirci bayan makirci kuma zamani bayan zamani, jama'u daban-daban. Yace halqatun mutarabita, ya ce ƙawanya ce wacce take haɗuwa da sassanta, mutarabitatul ajza'i min silsilati ta'amur ala sunnati nabawiyya, daga jerin gwano na sarƙa wacce take na makirci ga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wala akbari ruwatiha, kuma da yin makirci akan mafi yawan ko mafi girman wanda ya rawaito wannan sunna, wa muhaddithiha, da kuma wanda suka fi ba da bayani game da wannan sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wato yana nufin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ayi wa sunnan makirci, ayi wa sahabban makirci. Wa ma'a dhalik, tare da haka, ya ce luzzu li ba'd afrad al-firaq al-islamiyya, ya ce irin wannan yanayi yana daɗaɗawan su daga cikin wato afradul firaq al-islamiyya, wasu cikin kungiyoyi na addinin musulunci, allati laha ra'yun khas fi Abi Huraira, wanda dama sa da wani ra'ayi na daban game da Abi Huraira, an yaktubu anhu fi hadhihi al-ayyam, dan su rubuta kitaban aw kutuban khassa, littattafai na musamman game da shi, tufidu bi riwayat al-mawdu'a, wanda wannan littafi ya cika da ruwayoyi na ƙarece-ƙarece wanda ba su da asali daga ma'aiki sallam, allati tajrahu hadha as-sahabi al-jalil, wanda suke sukan wannan sahabi mai daraja, kama fa'ala Abdul Hussein fi kitabihi Abu Huraira, kamar da aka samu wannan bawan Allah Abdul Hussein a ƙasar Misra ya rubuta littafi Abu Huraira kawai. Kaga daga ji zaka so ka karanta littafi. Kaga wannan mamakirci ne da iya talla. Ka san wani bai iya talla ba, in yayi rubuta littafi sai ka bashi sunan da ya dace. To wannan kana ganin littafin sunansa Abu Huraira, tabbas zaka zo ka karanta shi. Me aka ce game da shi? Imma alkhairi imma sharri, in ka karanta za ka gani. To kuma dabarar sun karanta sai su jaka, za su yi amfani da sarƙaƙiya da matsaloli kala-kala da dabaru da lafazzuka daɗaɗa don ka yadda da ra'ayinsu. Malam bai ban mu haka ba sai da ya ce wa nasuqu mathalan akhara, ya ce za mu ba da wani misali ala yaqadati a'da'il Islami wa ihkamil mu'amarati alayh, cewa lallai abokan ga musulunci yaqaza a farke suke, mu ne muke bacci. Mafi alkhairin mu shine mai gingidi ya gangada ya dan taso, amma mafi yawan bacci muke, masu me ake ba. Kawai mutum ya fita daga safe ya tafi neman abinci, in ya samu to, in bai samu ba ya dawo gida ya zauna. Na Allah ya shiga masallaci a yi sallah da shi. Ya musulunci ya tashi, ya sunnan ma'aikin sallam take, ya hidima wannan musulunci, suwaye suke sassare kafar musulunci, bai damu ba, baya bincike, baya bibiya. Kawai dai 'ya'yan sun tafi islamiyya sun dawo, shi ma gashi nan. Irin wannan baccin da muke shi sa aka far mana, ake jefa mana irin wannan ra'ayi Ga yaran mu sun shiga wani ra'ayi na zagin sahabbai. Wanda muna bacci, in baka yi hankali ma kana aure aure suka je ka auro mai zagin sahabbai a gidanka. Ya maka taqiya ta ɓoye, sai ga yayanka sun taso suna zagin sahabbai. Shekara 20 baka farga ba, kana ta bacci. Ko a auri kanwarka, ko a auri yarka, ko kuma wanda ma ba su da sunnan ba, in mai tatsi ne, kaga ba musulunci ga baki ɗaya. Ba duk wanda ya ce bai da suna ba musulmi ba ne shi. To irin wannan halakar baccin da muke yi masifa ce gare mu, mu cuci kanmu, cuci addinin gaba ki ɗaya. Sannan malam ya ce wa ihkamil mu'amarati alai, da iya makircin ma iyawa ce da ƙwarewa. Kamar na ga wani rubutu akan sata. Sata, duk wanda yayi sata, yake yin sata, suka ce haziƙin mutum ne, ƙwaƙwalwa gare shi. Wani yin sata sai a kama shi, yana zira hannun sai a ji motsi. Wani ko zai zira hannun ya ciro ba a ji ba. Wani zai zo na ɓata lokaci yana fukon mutane. Har ƙwaƙwalwa ce da dabara. To iya makircin ma dabara ce. Ya ce ihkami al-mu'amarati alai, ƙwarewa da yin makirci wanda ba a gane ya abin yake, sai an yi ka gane. Ya ce wannan huwa istighlalul khilafi alladhi waqa'a fi sadr al-islam bayna sahaba. Daga cikin irin wannan ɗauko makirci da mummunan lafazi da mugunta shine a ɗauko saɓanin da ya faru a zamanin sahabbai ridwanullahi alaihim haula al-khilafa, akan khilafa. Mu mun san ba wani saɓanin da ya afku a fili na khilafanci, kai ne khalifa ba masu, babu shi. Babu mutumin da ya fito iri da muzo ya ce sai na Abubakar ban da khilafanci ba, babu shi. Babu mutumin da ya fito sai na Umar ban da kai ba, sai da Uthman bai da kai ba, sai daga baya da aka samu wata matsala suka ce ba su yadda ba. Sai na Ali ba wanda ya faɗa, shi ma sun faɗa ne a bisa sharaɗi su Mu'awiya ya samu musu wayanda suka yi sai na Uthman sannan su mishi. Amma mutum ya fito ba wani sharaɗi kawai baka dace ba kai ba ne, ba mu samu wannan tsari ba. Malai ce anna mithlahu, kaga irin wannan ya qaw fi kulli ummatin wa fi kulli asr. Yace irin wannan saɓani za a iya samun sa a kowace al'umma a kowane zamani. Walakinna lam nara ummatan min al-umam uniyat bimithli hadha al-khilafi 14 qarn. Yace amma ba mu taɓa ganin wata al'umma ba da ta dage ta yi naci wajen kulawa da bin ƙwaƙwafi na wannan saɓani har ƙarni 14. Sai al'umma ma ake wani haka. Yace ka ɗauko sarkin Turawa, kowane sarki na Turawa wanda suke mulkin ƙasar Turai akwai saɓani. Ba ɗauko ba. Kowane annabi ya rayu akwai rikicin da ya fi tsakaninsa da mutanensa. Ba ɗauko ba. Sai musulmi aka sa a gaba, aka ɗauko musu wannan labarin ga abin da ya faru, kuma aka dinga tsitsefe shi, ana gyara shi, ana kaifafa shi, ana nashara shi wajen jama'a. Shekara bayan shekara, ƙarni bayan ƙarni an dinga yi kenan. Haka ce ba su da, kamar yadda Obasanjo yake faɗan waɗanda suke sabon a Nigeria. Su ba sa gajiya ne? Wanda suke kawo rikicin nan a Nigeria. Suna duba ma me suke yi, wani shekara 10 kuna sa rikici a Nigeria ba ku samu nasara ba. To su ma waɗannan masu sa rikicin nan tsakanin musulmi da musulmi sai sun ɓata musulunci, sun ɓata sunna ma'aikin sallam, shin ba su gajiya ba ne? Ya ce innal mu'amarata tabda'u min al-yahudi al-makir Abdullah bin Saba. Ce wannan makirci ya faru tun daga wannan ba Yahudi mai makirci Abdullahi dan Saba. Thumma yatalaqafuha qadatul furs. Sannan nan da nan shugabannin ƙasar Farisa, idan ce Farisa ana nufin wato ƙasar Iraq da Iran da wani guri na ɓangaren Afghanistan, da wani ɓangare na Azerbaijan, a Khurasan kenan, wani ɓangare na ƙasar Bahrain, duk wannan ƙasar Farisa ce. Amma a Farisan inda ya fi yawa a yanzu shine ƙasar Iran. Yace wannan qadatul furs alwathaniyuna, masu bautawa gumaka da masu bautawa wuta, suka carab suka ɗauke wannan matsala. Alladhina khallasa al-islamu shu'ubahum, wanda musulunci ya ceci al'ummarsu min hukmihim adh-dhalim, daga hukuncin waɗannan masu mulki na ƙasar Farisa azzalimai, wa aqidatihim wathaniyya, ya tsayar da musulmi daga aqida wacce take ta bautawa gumaka ta ƙasar Farisa. Wa fataha qulaha, musulunci ya buɗe kwakwalansu, wa uyunaha, ya buɗe idanunsu, li ru'yatin nur, dan su ga haske, wa ta'arruf ila al-haqq, dan su gane gaskiya. Abin da musulunci kawo kenan, li yukhrijan nas min adh-dhulumati ila an-nur, ya fitar da mutane daga cikin duhuna na jahilci da kafirci da shirki Tsafi da mugunta ya zuwa hasken addinin musulunci. Yace fa haula'i, ya ce kaga wayannan mutane an ƙwace musu jama'a, kamar yadda za ka ga mutum ya shiga rediyo yana habambami, fatan su ba mutane, duk mutane sun zaizaye sun bashi, ya fara zagi, cin hanci aka ba su, kuɗi aka ba su, ko kuɗin ne sun karɓa dai sun tafi sun baka. To su ma ya ce fa haula'i hina hazamu huzimu amama kata'ib al-jaysh al-islami, lokacin da aka ci dungumin su a gaban ko tare da sojojin musulmi, aka ci nasara a kansu. Al-munqidh, jeshin musulunci mai taimako, mai ceto, lam yajidu wasilatan lil intiqam. To tsayawa aka yi fito na fito, musulunci cinye ku da yaki, ya kakkashe jarumanku, ya kakkashe sarakunanku, ba wanda ya tsira sai matsoraci. To me za ku yi? Yasa malam yake cewa lam yajidu wasilatan lil intiqam min haula'i al muharririn, suka samu wata dama da wata mafaka yadda za su ramakon gayya akan waɗanda suka yantar da mutanensu daga wannan zalunci. Su suka yantar da mutanensu, musulmi, sahabban ma'aikin sallah, suka gama da Rawul Faris wanda ake bautawa wuta, an ce wani shekara 100 bata mutu ba da lokacin da aka ma'aikin sallah. Hadisi mai inganta ba, amma dai ana faɗarsa. Sai lokacin aka rubuta ta gaba kiɗa, aka kashe ta, ta mutu. Illa an yushawwihu sum'atahu, ba wata dabara, in su ɗauko takobi an fi su, in su ko ƙwanji an fi su ƙwanji. To sai su yi me? An yushawwihu sum'atahum, su ɓata mutuncinsu, su haɗa ƙarya da gaskiya su cakuɗe. Wasiratahum, su ɓata tarihinsu, fi bathil akhbar al-kadhiba, wajen yaɗa labarai na ƙarya, anhum, game da su, mimma yazri bi makanatihim haqqan, wanda zai aibanta matsayinsu na haƙiƙa wanda aka sani, law sahhat hadhihi al-akhbar, inda a ce kissar da suka faɗa ta ƙarya ta inganta. Wa mimma yahattu min sha'ni hadha ad-din, da kuma abin da za su sa wajen zai ƙasa da darajar musulunci da sha'aninsa, wa hadarati, da kuma ci gabansa. Idh kana haula, to da wa'annan su ne hamlatuhu wa qadatu yushi, so sahabbai su ne suka ɗauko wannan addinin juma'a ya sallallahu. Inda a ce akwai wani gap tsakanin sahabbai da mu, da ba mu samu musulunci ba, da ba mu samu qur'ani ba. Hada dan in Kala Kato dan wannan mai tatsin zai ce yana da qur'ani. Sahabban nan da muka dada hadisan su ba, su ne dai suka maka alqur'ani naka. Da an samu fajuwa tsakanin ma'aikin sallam da mu, mu ba mu gan shi ba, ya za a yi mu ji labarin musulunci? Ba zai yiwu ba. Mana ya ce mimma yahuttu min sha'ni hadha ad-din wa hadarati idh kana ha'ula'i hamlatuhu wa qadatu jushi. Wace wannan su ne suka ɗauko mana addinin nan, suka zo mana da shi. Mu su ne sojojin nan da suka zama dakaro, generals masu riƙe tuta da takobi sai an yada wannan addini. Yace wa laysa adallu ala dhalika min an niqmata ulaika alhaqidin qad insabbat ala mafakhir alhadarati alislamiyya. Yace ba wani abin da za mu buga misali da shi wanda za mu gane, sai za mu ga cewa wato uqubar waɗannan mutane da suka yi, alhaqidina, masu hikidu, wanda suka tsani musulmi saboda an ci garinsu da yaƙi, shine suka kifar da ko suka zuzzuba wannan zalunci nasu da makircin su akan me? Mafakhir al-hadara al-islamiyya, abin da musulunci yake alfahari da shi. Zaka duk wanda zai zage ka, sai kalli abin da ka fi ganin kimarsa, darajarsa, sai yayi. Iyaye, ‘ya'ya, mata, sai a zagi mutum. Idan ko abin hawa gare ka, ka ɓata masa rai, sai ya caka wa tayar babur ɗinka ƙusa, saboda kana son babur ɗinka. In tufafi ne, ya keta shi. In bango ne, ya masa fenti ko ya zuwa masa kwatami. Duk dai abin da kake ganin kimarsa, sai an ɓata shi. To haka yi, haka suka yi. Qad sabbat ala mafakhiri al-hadara al-islamiyya ilman wa hikman wa qiyadatan. Sai suka ci akan ilimin addinin musulunci da kuma hikimar da musulunci ya kawo da kuma shugabanci, suka ci akai. Ai ala jami'il qadati al-askariyyin alladhina khallasu al-Iraq, akan duk wani shugaba na tawagar sojoji na daular musulunci waɗanda suka tsayatar da ƙasar Iraq min hukm al-Furs, daga mulkin ƙasar Farisa, wa ala ru'asaihim al-idariyin, da kuma shugabanninsu masu tabbatar da hukunci a aikin ofis, alladhina kanu yuwajjihuna hadhihi al-hamalat at-tahririyya, wanda su ne suke zaune suke fuskantar da suke aikawa da wannan tawagogi na yanta al'umma ƙasa da ƙasa, wa ala ulama'ihim, da kuma akan malamansu, alladhina nasharu ilma al-islami wa shari'ati, wanda suka yada ilimin addinin musulunci da shari'arsa, wa addu amanatul ilmi, suka cikar da Ko suka sauke amana ta ilimi, ila man ba'dihim, zuwa suka zo bayan su, bi tajarrudin, na samun lokaci da kyakkyawan niyya, la ya'rifu ulaika alhaqiduna lahu mathilan. Wannan su wa'annan masu hikiru da hasala da bakin ciki ba su san al'ummar da ta yi irin wannan baiwa ba wajen yada addini da kare addinin Allah da aika da sojoji wajen yada addinin Allah, fi tarihi macin tarihin su, au tarihi ghairin, ko tarihin wasu al'umma. Inda za ka yi adalci, ba wata al'umma wacce take ta iya yaƙi bisa adalci, kuma Allah ya ba su ilimi na yaƙi, ba koya suka yi ba, kawai imani da Allah da manzansa. Sannan aka samu malamai suka kare wannan addini, suka yada shi, suka ilmantu, suka ilmantar, suka yada shari'a Ubangiji. Duk inda suka je sai sun maida burin ya zama musulmi musulunci, larabci ake. Mu ma nan ƙasa Hausa, abin da ya sa mama larabcin, ai wasu suna yi a daɗin to da ai ba Laraba ne suka zo ba. Amma ka gama inda Laraba suka je suka zauna suka kafa mulkin su na musulunci na shari'a ba a larabci, babu shi, babu shi. Duk inda ka an je ba a yi larabci ba, to shugaba aka sa da mutane kalilan, amma Laraba ba su rayu ba. Da Allah ya sanya wannan yare albarka saboda darajar addinin musulunci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mutane a bisa ɗabi'a suke koyon larabci, su yadda yaran su na gargajiya, na kafirci, na wasaniya, su ɗauke addinin musulunci da kuma ilimin addinin musulunci. Malam ya ce laqad hasala hadha kullu, ya ce duk wannan abin ya faru ne, wa athara atharan balighan, ya tasiri tasiri mabayyani, fi tashtiti kalimatul muslimi, wajen rarraba kalmomin musulmi, wa wana quwwatahu, ya raunana ƙarfin musulmi, fi ma ba'd, bayan zalika, bayan wannan. Duk lokacin da aka raba kai za a samu rauni. Ko abokai guda biyu ne ka gan su biyu kullum, ina ka ga wane gawa ne, ina ɗayan shi ma gawa ne, to mugu ya shiga tsakaninsu ya raba, za ka ga ba su da ƙarfi. Da su biyan nan ba za a taɓa ɗayan ba sai ɗayan ya zo. In an taɓa ɗayan, ɗayan yana nan. Idan aka raba kansu ba, sai a taɓa wannan, a taɓa wannan, ba wanda taimake shi. To dabarar da ba ma yi kenan, mu san wane ne namu, da wa za ka tafi, da wa za ka tafi ka kare addinin Allah. Tabbas kare addinin Allah ba zai mutum shi kaɗai ba, dole sai da awan, sai da mataimaka, wanda malam zai faɗa. Yace wa kana dhannu an ya'il mukhlisuna al-musaqqafuna min al-muslimin. Yace sai dai zaton da ake yi, lallai mutane masu ikhlasi, masu zaqafa, masu ilimin addinin musulunci da cikin musulmai, an ya iya su gane cewa fi hadha al-asr, wannan zamani, hadhihi ad-durus al-mu'lima, wannan darasuka da makaranta masu sa bakin ciki da damuwa a cikin zuciya, masu raɗaɗi, wanda aka daɗe ake fuskantar da irin wannan makirci ga duniyar musulunci. Ace walakin, sai dai lil asafi, abin takeici, fa inna kathiran min haula'i lam yamsiku alqalama liyarfa'u ummatana min hadid aljahalati wat ta'akhur. Sai dai mafi yawan mutanenmu wanda ake gansu da ikhlasi din da kare musulunci, sai dai malam yake cewa lam yamsiku alqalam, ba su riƙe alƙalami ba, wato ba su iya larabci ba, ba su yi karatu da yawa ba. Mafi yawan al'umma musulmi ba sa karatu, kuma ba sa son yin karatu. Da a ce an yi ca ana karatu, ana rubutu, ana ba da raddi da ba da amsa akan wannan aƙidu makirai majina, da tuni an gama da su. Da sun ɗauki alƙalami liyarfa'u ummata, dan su ɗaga al'ummarmu, min hadidil jahalati wat ta'akhur, zuwa ƙasa mafi nisa ko can ƙarƙashin ƙasa wacce take ta haɗu da jahilci da kuma nisantuwa da kuma koma baya. Wato idan ana magana akan jahilci, to ƙarshen sa. Idan ana magana akan nisantuwa ga barin haƙiƙa da komawa baya da ƙasƙanci, to ƙarshen sa a nan muke. To ana buƙatar al'umma su ɗauki alƙalami don su fitar da mu daga cikin wannan baƙin ciki da wannan halaka. Yadfa'uha ila mayadin al-ilmi wal quwwa wal hadara, dan su tura wannan al'umma tamu su tafi fili na ilimi da ƙarfi da kuma ci gaba. Bal a'aduha jaz'atan min jadid, dan su maida ita jaz'a, wato wata siffa sabuwa ko ne na sabantaka. Faqtasarat kullu kitabatihim, sai kasance duk rubuce-rubucen da suke yi sun kasance akan me? Wa aqasisihim, da kuma kisoshin da suke bayarwa, ala taswir al-khilaf al-qadim, wajen ba da bayani wanda yake game da wani saɓani wanda yake tsoho, bi uslubin yazidu fil furqa, da wani yanayi da wani uslubi da wani tsari wanda zai ƙara ma sa saɓani cikin al'ummar musulmi, wa yu'ajjiju nar ad-dhagha'in, wanda zai hura wutar hikidu da hasada da keta da mugunta tsakanin juna, Wa yushammitu a'da'ul islam bina, wani yasa abokin gaban musulmi su mana dariya. Abin da muke kenan, a ga musulmi da musulmi suna faɗa, suna yaƙin juna, a ga ahlus sunna mai da'awar sunna yana yaƙin wani ɗan sufi, yana ci masa mutunci, shi ma sufi yana ci masa mutunci, wani yana taɓa manyan malaman sunna, shi ma yana taɓa malaman su. Abokan gaba me za su yi? Sai dariya, sai farin ciki. Ta ce ba ma buƙatar mu ɗauki takobi, ba mu buƙatar a je a tsaya a filin daga za a yi yaƙi tsakanin musulmi da kafirai, da kan za su kashe kansu, da kan za su kashe kansu. Da cikin rubutun da mutum da muke yi, mu ne da kan muke wannan rubuce-rubucen. Ya ce wa yuhaqqiqu lahum ahdafahum fi man'ina min al-iltiqa'i min jadid. Mu da kanmu za mu tabbatar da manufofi na abokan gabanmu wanda zai hana mu min al-iltiqa'i, wanda za mu sake haɗuwa, wata haɗuwa alal hubbi, haɗuwa ta soyayya, wal khair, ta alkhairi, wat ta'awun, da haɗin kai, alal birri wat taqwa, da aikin alkhairi da tsoron Allah. Akwai abin da ke saɓani ne na asasi, na foundation, saɓani na aqida. Kamar yadda ba mu taɓa haɗuwa da wanda ke bautawa Allah ɗaya da wanda ke bautawa alloli uku, ba su taɓa haɗuwa ba. To haka ba zai taɓa yiwuwa ba mutumin da ya yarda cewa Allah shine mai komai, ba wani halitta wanda ke tasarrufi a cikin haƙƙin Ubangiji, babu, ba waliyi, ba annabi, ba mala'ika. Allah shi kaɗai ke mulkin sai da ya ga dama, ba wanda ke cikin masa cikin mulkinsa. Don da kuma yake ganin cewa akwai wani daga cikin mutane mai tasiri a irin wannan, akwai wanda zai sa hannu a cikin wani abu ya canza, akwai wanda ma idan daga saman ma aka wani hukunci to shi zai iya canzawa. Subhanallah, wanda tafiya ba ta yiwu ba. To amma akwai inda za mu iya haɗuwa da su idan aka zo yaƙi game da mai shin musuluncin ma yana nan, musuluncin ake so a yi isti'salinsa, a eradicating ɗinsa tun daga jijiyoyinsa ga baki ɗaya. Ke ce shi musulmi ne, to kai ce kai musulmi, to zo mutum, ni ma musulmi ne, to a nan sai mu yaƙi da wannan, mu yaƙi wanda suke su ɗaiɗaita musulunci ga baki ɗaya, su cire musulunci daga jijiyoyinsa. Amma kowa ya san gidan babansa, kowa ya san inda asalinsa yake. Mana ce walau sa'alta haula alladhina yaziduna an-nara ish'ala, da zaka samu dama ka tambayi waɗannan mutane suke ƙarawa wuta, suke ƙara hura ta, ka ce musu me fi ma hadha al-juhd ad-da'i', irin wannan ƙoƙari da kuke mara amfani, me amfanin sa ne? Kuna ta ƙoƙari ku haɗa rikici tsakanin musulmi da musulmi ko ku ɓata musu addinin su, me amfanin wannan tsari da kuke yi ne? Wa fi ma hadhihi al-masa'i allati tulhi ummatana, wani ƙoƙari da kuke yi don ku sa al'ummar mu su samu lahu da shagaltu da wasanni, ko ku shagaltar da su gabarin mai bina'il majdi aljadid, ta yadda ba su iya sake gina darajar su ba da izzar su, ɗaukaka da Allah ba su tunda. Yanzu musulmi suna da wata izza? Ba mu da wata izza, ba mu da wata ɗaukaka a duniya, sai dai a karkatar da mu. Idan ka ji ana jin ana faɗan wata ƙasa ta musulunci ta yi wani abu, za ka ji kuɗi gare ta, amma ba don musuluncin ba, ba don musulunci. Kuma idan kuɗi gare ta, za ka ga abokan gaba sun ca a kanta, duk tsarin rayuwarta irin nasu. Ina izza nan? Ina ɗaukaka? Babu. To su wa'anda so suke duk abin da za mu yi kada mu kuma zuwa ga wannan ɗaukaka tamu. Wa an tahriri awtaniha min al-istimari wa athari, kuma ta yadda za su wato ba da ‘yanci ga ƙasashen wa'annan ƙasa daga mulkin mallaka da kuma tasirinsa. To yanzu yaushe za mu samu damar fita, mu fita daga cikin mulkin mallaka? Gashi an sake dawa an gaito America. Nake jin labari har Faransa ce da bata mallake mu ba, za a bata dama ta tsara mana yadda za mu ɗauki haraji, kuma ta ɗauki harajin kuma ta ajiye a ƙasar. To za ta ɗauki haraji ne daga gare mu ta ba mu tsarin ta bashi a Nigeria? A can za ta ajiye mana, kada a sace mana a Nigeria, ko ba haka ba? Wanda ma bai mallake mu shi ake kira ya sa haraji. Ba ko wanda suka ba da tsoro, suka mana kurari, sun zo sun zauna da mai ba shugaban ƙasa shawara akan security ko insecurity. Ni mutum yake ba shawara akan, ina ba shawara akan security ko insecurity, wallahu alam, wallahu alam.
Sun dage sai America ta shigo ƙasar nan ƙarfi da yaji. Ashe ba a mu ba, ba mu samu yanci ba. Colonialism yana nan, istimar yana nan, mulkin mallakan yana nan. Ba za su yadda a samu mutane masu tunani wanda za su mu mun yadda kafa kafa ya isa ba mulkin mallaka. Niger ta kore su, ta fatattake su. Cote d'Ivoire ta kore su. Muna fatan Senegal ta yi. Gabon ma ta yi. Muna fatan Cameroon ta yi. To amma Najeriya ga muna demokradiyya amma ba amfani. Ba amfani. Ta ƙaƙa za mu samu damar da ko su ba mu damar da za mu fitar da ƙasarmu daga cikin tasirin mulkin mallaka. Wa tumakkinu lil istimar al jadid an yutammima risalat al istimar al qadim fi idlaliha. Sai ta yadda sa wannan mulkin mallaka sabo, wato in mulkin mallakan ma sabo ne, akwai new akwai old, akwai sabo akwai tsoho. Tsohon da aka sani shine a zo muku da makamai, mu ba mu da bindiga sai kifiya ta kudu. A ba mu tsoro mu tsorata, a sace wasu daga cikin su zan bayi. Wannan akwai masa ABCD a turanci, a bashi keke a bashi agogo. Kai ne tsakanin mu kai da su. Su mallake mu, su karanta mu, su samu alkhairan mu su kwashi. Yanzu ko yanzu da yake mulkin mallaka ne sabo, mu ne da kan muke ɗaukan duke muke kai musu. Duk abin da za a yi na amfanin al'ummar mu sai sun yadda, bashi sai sun yadda a bisa sharaɗansu. Wannan ba mulkin mallaka ba ne, mulkin mallaka ne. Duk mutumin da bai sato kuɗi ya kai ƙasarsu ba shine abokin gabansu. In ko ya sato kuɗi ya kai ba za a fitar da shi ba. Ina mutumin da ya je Ingila ya ɓuya, Ingila ta ƙi ba da shi. Mutane nawa suka sace kuɗin Najeriya suka je Ingila suka ɓuya, sai dai a yi dabara a sato su. Kullum makirci ne kan makirci da mulkin mallaka saboda ake yi. An cusa wa 'ya'yanmu san bal da san kuɗi da games da auren jinsi. Mace ta ce za ta kuma namiji, namiji ce ta kuma mace. Ba a san musulunci, ba a san sallah, ba a san ilimin addini. Mulkin mallaka sabo. An samu na satellites, duk tsarin da suke yi shi muke ɗauka. Cartoons ɗin da ake yi yana sa wa 'ya'yanmu tunani irin nasu. Ba kishin musulunci. Ƙasar da ake wahalar da ita akan musulunci, ƙasar Gaza da Palestine, ba a so ka ji labarin, sai abin da aka dama za a baka. Ka taso baka da future, ba kishin addini, ba kishin rayuwarka, ba kishin ƙasarka. Wanda suka samu madafan iko suna lalabe, suna wawure dukiyarku, suna kaiwa ƙasar Turai. Duk nan da bala'i ya zo, ku kashe kanku mutu. Kuma ba su baku haka ba, an jefe ku da Boko Haram, an jefe ku da kidnappers, sun jefe ku da dabaru kala kala. Malam ya ce wa tumakkinu lil istimari al jadid an yutammima risalat al istimar. An hana mu yadda za mu hana wannan mai mulkin mallaka sabo na zamani, mu hana shi don ya tabbatar da manufarsa ta wannan mulkin mallaka. Mulkin mallaka tsohon da ya ɗauko, dama mai ɗauko a mallake mu, ko da sun ba mu yanci, dukiyar mu tana hannunsu. Yadda ake wasu Nijar da su ai. Duk kuɗin sa yana ina? Yana Faransa. Buga kuɗin a can ake yi. Matsayin kuɗin da darajarsa a can ake yi. Wace ce ba su Faransa? To haka so a tabbatar da wannan manufa tsohuwa. Fi idlaliha, wajen kaskantar da ƙasashenmu. Wasu labi khairatiha, da sace alkhairai na wannan ƙasa. Bai hailulatu duna tajammu'iha wa wahdatiha. Sannan su iyakaci su hana mu, shine hailula, su hana mu yadda duk su toshe hanyar da zamu iya haɗuwa mu haɗa kai. Law sa'altahum, inda zaka tambaye su, fi ma hadha kullu, duk wannan wahalar da kuke yi don ku tabbatar da me amfanin sa. Lima hadha kullu, me yasa kuke wannan aiki? Lama kana lahum illa jawabun wahid. Da sai kasance ba su da wata amsa sai abu ɗaya. Innana nudafi'u an haqqin suliwa min ashabihi.
Ai so muke mu kare wani haƙƙi da aka ƙwace wa mazowansa. Wasu ne suke da haƙƙi aka ƙwace musu, su mu kare. Asalin fitinar fa kenan, khilafanci. Sai suna ganin cewa khilafancin na Sayyidina Ali ne. Bacin mulki na Allah ne. Allah yake ba wanda ya ga dama. Idan ya kasance na Sayyidina Ali ne Allah ya hana shi, waye sai ba shi? Amma da yake Allah yana son annabi ya zama annabi, waye hana annabi ya zama annabi? Babu. An so a kashe annabi, Allah ya hana, ba za a kashe annabi ba. An so a daƙile da awarsa a Makka, Allah ya hana, ba za a daƙile ba. Har kogon da ya je fake aka je. Law nazar ahaduhum ila qadamayhi la ra'ana, da ɗayansa zai kalli kan digadigansa da ya ga annabi da sayyidina Abubakar. Amma Allah ya sa waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. To da Allah ya so annabi ya tsira, ya hijira daga Makka zuwa Madina, aka tabbatar da shari'ar musulunci a garin Madina, aka tabbatar da hukunce-hukunce. Annabi sallam ya rubuta wasiƙu zuwa ga manyan-manyan masarautun duniya, aka san da shi waye shi, aka san abin da ya kawo shi. Da ya gama saƙonsa, Allah ya so gama saƙonsa, Allah ya tabbatar da musulunci. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ɗauki ma'aikin sallam a lokacin da Allah yake so, a lokacin da ya ga dama, ya sauke mission ɗin da Allah ya bashi ya koma ga Allah. Amma Sayyidina Ali da Allah baya so ya zama khalifa, ya zama? Ya zama ba. Sannan ba mu ji wani ba tarihi ba wanda Sayyidina Ali ya haɗo sojoji, ya haɗo 'yan sanda, ya haɗo fadawansa, sai su ƙwace mulki. Bai ba, to da Allah bai nufa zai ba. To akan me abin da Allah bai nufa ba za a dame mu ƙarfe 14 ana ta labari a kansa? Allah ya kiya, Allah ya kiya da ba za a yi ba. Sai me? Sai me? Malam ce, hal fi tarihi alam, shin a tarihin duniya kulli dukkaninsa, anna ummatan, cewa wata al'umma, shughilat bi niza'in, an shagiltar da ita da wani saɓani, baina ajdadiha, sabanin kakanninta. Maza wanda ya riga ya shige, munzu 14 qarna, tun karni 14. Kawai kan mutum da ka same shi yana ɗan shekara 2, ka ce ai kakanka ya mari kakana, ko kakana ya mari kakanka. Da ya kai shekara 10, ka ce ai kakana ya mari kakanka, ko kakanka ya mari kakana. Da ya kai shekara 20, ka sake ai kakanka, ah, to ni na ruwana da kakanka ya mari kakana, ko ni kakanka ne ko kakana ne ya mari kakanka, sai me kuma? Tilka ummatun qad khalat. Na kai shekara 70, ai kakanka ya mari kakana, to sai me kuma? An ƙwace wa kakanka mulki. Kada ka yadda. Wa qad intahu ila dhimmatillah. Ƙarni 14 duk sun koma ga Allah. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wa huwa wahdahu, Allah shi kadai, alladhi yahkumu bainahum, ba mutane ba. Allah shine kadai zai hukunci tsakaninsu. Duk abin da ya fi tsakanin sahabbai da wanda muka sani da wanda mu sani ba, wanda ke cikin zuciya wanda ba wanda sani sai Allah, Allah ne zai hukunci. Allah bai wakilta ka ba, bai wakilta ni ba mu zama alƙalai. Ba inda Allah ce ka zama alƙali ko kai hukunci. Fi ma kanu fi ikhtalifun, akwai abin da suka samu saɓani akan sa. Hal fil alam al yawm umma, shin a duniyan nan a yanzu akwai wata al'umma tahtarimu nafsaha, wacce take mutunta kanta, wa tugharu ala karamatiha, take kishi akan mutuncinta, tusghilu, kuma za a shagaltar da ita, aw tushghalu bi khilafin afa alaihi zaman, a shagaltar da ita kamar America. Idan ana so America ta ruguje yanzu, sai a ɗauko Red Indians a ce ƙasar nan taku ce, ku riga America zuwa. To America ta kashe, ta ɗaiɗaita, ta kashe millions of your people, ta kashe miliyoyi na Red Indians. To kar ku yadda. A ɗauko rikicin America da Mexico, ita ma part of America, mafiya Mexico ne, America ta mamaye. A ɗauko rikicin America da Canada, nan ma a kunno shi. America ba ta tsira ba, ba ta tsira ba. Yanzu ɓannar da Faransa ta yi wa Jazair, ba a taɓa samun wata al'umma ta yi ɓanna irin yadda aka mulkin mallaka a ƙasar Jazair. Sun kashe mutum miliyoyi, an ce miliyan 2.
Sun ba da haƙuri, an haƙurta, shiru aiki. Amma duk lokacin da aka ɗauko irin wannan gabar da rikicin, al'umma ba ta tafi ko'ina ba. Kaga wata al'umma mai mutunta kanta, ta kare kanta daga sharrin makiya, a shagaltar da ita bi khilafin afa alaihi zaman, wanda wannan sabanin ya riga zamani ya riga ya tafi ya bashi, zamanin ya goge shi, an akhtarin muhdiqa biha min kulli makan, game da wani haɗari da yake fuskantar ta ta kowane ɓangare. Ba wata al'ummar da ake mata sai al'ummar musulunci, da karnuka da aladu da jakuna suka yi ci akan suna ba mu labarin yadda rayuwa take, su ba zuba kansu ba. Mana ce hadhihi ba'd al-amthila, wannan kaɗan daga cikin wannan misalai, ala yaqzati a'da'ina, a bisa bayani game da abokan ga musulunci suke a farke, a hallare, suna nan idan su ba sa bacci. Wa sahrihim ala ihkamil mu'amarat, da kuma rashin baccin su wajen iya kawo makirce makirce ala ummatin, ga al'umma, wa shari'atin, da shari'a mu, da tarihi na tarihi. Sai mutum yana idan sa har ƙarfe 2 yana rubutu yadda zai yi wa musulunci makirci. Shi mutum ya kasa rubuta feji ɗaya yadda zai mallaki matarsa. Misali, matarsa ta fi ƙarfinsa. Ya za a yi ka iya mallakan matarka? Ka kasa. Ban taka mallaki 'yan unguwarka, ban taka mallaki local government ko state. Yaushe wa yake ma tunanin yadda zai kare musulunci daga irin wannan makirci? Ka ɗauko littattafai irin wannan ka karanta, ka karanta abokanka, ya kasance majalisinka irin wannan ne sau ɗaya a sati. Iyalanka, 'ya'yanka, kanta musu irin wannan, da sun ce, ah, ashe ana makirci, ana musulunci makirci har yanzu. Akwai wanda ba ya son musulunci ya tabbatu har yanzu. Wa ghaflatuna nahnu, da kafalar da muka yi an zalika kulle game da wannan labari, ga wannan lamari mun gafala. Wan siyaqina ma al ahwa, yadda muka kutsa muka miƙa wuya cikin son zuciya, wal awatif, da tunanin zuciya, allati ya'rifu a'da'una kaifa yushirunaha bainana, yadda abokan gaba suka san yadda yusirunaha bainana, su watsa wannan tunani namu, su kunna mana wuta a cikin tunaninmu na kallon wasan Hausa, na kallon fim, na jin rediyo. Wani bai ji rediyo baya jin daɗi. Labaran 9 ne da labaran 8 da labaran 11, in bai ji wannan baya ji, garin a kiyama ta tashi gare shi. Kallon series, jin labaran Hausa, labaran duniya, karanta abubuwa, zan majalisi, karta caca. Mutum ya ji kamar ba mutum ba ne shi, bai da alƙibla. Allati ya'rifu a'da'una kaifa yusirunaha bainana fi kulli asrin, kowane zamani sun iya baza wannan tunani mara kyau da shakka da shubha a cikin zukatanmu, bima yula'imu ruhal asri, da abin da ya dace da wannan zamanin, wa muqtadiyati masalih ulaika al'ada, da kuma abin da ya dace da manufofinsu da abin da suke buƙatar tabbatar a cikin. Malai ce tara, kana gani kan fada tarihul islam, irin yadda tarihin musulunci ya cika bi hadhihi dhahira al-mu'lima, da wannan kisoshi mai bakin ciki, mai abin takaici. Kawai a ce kakan wani ya mari kakanka, to mare shi mana. Kamar da so a da mana da wannan aka turo mana yan masu ra'ayin Hausa, wai ai ƙasa Hausa daman sarakunanta Hausawa ne, yanzu ba ku da mulki, suna sun ƙwace muku mulki Fulani, ku taso ku ƙwace mulkin ku. Abin da shekara wajen 300, 500, sai me kuma? Inda haka ne kowa zai fito da gabar da aka masa, ai duk wanda ya sace maka fili ko da mahaifinka kun dinga yaƙi da shi haƙƙi musati. Duk wanda ya faɗi a zaɓe ya san rigin aka yi, ya dinga rigima kenan har tashin alƙiyama. To wa zai zauna lafiya? Mutane nawa ne suka taso ba su da kuɗi, suna gidan haya. Wani abokin baban ya cinna wuta aka kore shi. Baban da kyar ya samu inda zai fake, daga baya kuma ya kuɗi. An manta da abin da ya wuce. So suna gaisawa bayan shekara 40, 30. Da ana ɗauko abin da ya shige, da ba a zauna lafiya ba. To sai mu al'umma musulmi a dame mu, an ƙwace sai na alkhalifanci, an ƙwace sai an ƙwace din.
Allah ne yadda aka ƙwace, kuma ba yadda za ku ba ku taɓa gyara ba. Duk sun koma ga Allah. Ku tsaya mu kalli addinin musulunci, mu yaɗa addinin musulunci, mu shigar da arnan nan turawan nan musulunci, wanda kuna muna ta yaƙin kanmu akan tatsuniya ta shige. Yace yaqzatu a'da'ihi, yadda abokan gaba musulunci suke a farke, wa da'abihim, da tafiyar su, ala habki almu'amarati bi tahdidi bi tahdimi, yadda suke kulla kullele ne ta makirci dan ruguza musulunci. Wa ghaflati abna'ihi, ga kuma gafalar musulmin, mu musulmin. Ka je gidan wasanni ka ga samarin mu majiya ƙarfi, majiya tunani, suna karanta wannan? Ba sa karanta. Wa ghaflati abna'ihi an dhalika kulli fala yash'uruna bil khatar, ba sa ganin hadarin da yake fuskantar su, ba sa ganin danje da take fuskantar su. A lalata musu munci, an kori sunna, an ce babu sunna, an karyata sahabbai, an ce makarata ne, an ce ba gaskiya suke, an ce ma kafirai ne. Ina musuluncin namu? Babu shi. Kaga a kira sallah, kar ka je masallaci. Kada a kira sallah, a daina sallah. Abu me abu ra'ayin kafirai za su yadda da mu, sai mu kuma addinin su. Mana ya ce wa ba'da an tulhikahum juhud aljuhud fi daf'i wa taqlil akhtari, har sai wato ƙoƙarin da suke na kare musulunci ghalabahum yunhikahum, ya cire gwiwoyinsu da cinyoyinsu, ya tafi musu da ƙarfinsu, ya tafi musu da kuma haɗarin da suke fuskantar su. A huwa nashi'un min bara'atil islam wa khumsi ada'i, ya ce irin wannan ya taso ne tun daga cewa musulunci ba ruwansa da irin wannan marra, baya kallon sa, da kuma makircin abokan gabansa, ko kuma abin da ban yake. Malam ce am huwa nashi'un min tabi'atil khair, ko kuma abin ya faru ne daga irin yanayin ɗabi'a ta alkhairi ko ɗabi'a ta sharri fi kulli zaman, a kowane zamani. Irin wannan makircin da ake mana, musulunci ne ba ruwansa da baya kallon wannan lamura, sai kan musulunci kuma na Allah na annabi ne shikenan, ya zo na ya shiru ya ɗaura kafafunsa, hannunsa kan kafafunsa shikenan. Ko kuma mun dace ne da makircin abokan gaba, dama haka suke, Allah ya su. Ko kuma zamani ne, zamani a cikin zamani akwai alkhairi akwai sharri, to haka ba mu dace, muke dace da alkhairi na zamani na ɗabi'a, shikenan sai mu samu alkhairi. In kuma mu dace muka samu sharri na zamani na ɗabi'a, sai mu fada cikin sharri. Am hiya tabi'atul usuri al-madiya allati lam takun tutqinu wasa'il iktishaf al-mu'amarati wal jara'im wal khiyanat, ko kuma ɗabi'a ce ta zamanukan suka shuɗe, wanda ba su ƙware ba wajen gano hanyoyi da makirci da kuma laifuffuka da kuma cin amana na al'ummar da suka shige. Mana ce qad yakunu min hadhihi al-umuri kulliha, duk abin zai kasancewa haka, cewa musulunci yana da bara'a, bara'atul islam, wace musulunci baya neman makirci da wani da yi wa wani kutungwila da sare kafa wani, ya hana wani motsi. Duk musulunci baya irin wannan abubuwan a bisa ɗabi'arsa. Sannan kuma a cikin zamani akwai tarihin abokan gaba da irin muguntarsu da suke da makircin da suke yi. Sannan a cikin zamani za mu ga akwai zamanin da yake da ɗabi'a ta alkhairi, akwai ɗabi'a ta sharri. Sannan akwai lokacin da ba a farga ba, ba a gano irin wannan dabaru ba da makirci da ake musulmi. Malam ce qad yakunu min hadhihi al-umur kulliha, dalilan za su jawo wannan al'amuran da aka ambata duk da gare su yake. Yace fa halla, shin ba zai yi ba, anal awan, lokaci yayi a yanzu, li an taquma fina majami', a samu corporations, academy, a samu conventions, taruwar al'umma da ƙungiyoyi da ta tabbai atharil mu'amarat, don bibiyar irin wannan mugunta da makirci da kuma manufofin waɗannan al'umma da hanyoyin da suke bi wajen tabbatar da kau da sunan ma'aikin sallam ɗaya da musulunci gabaki ɗaya. Kama taqumu fi kulli dawlatin min duwalina, kamar yadda muke samun irin wannan lamari a cikin ƙasashen mu, kowace al'umma tana kare kanta fi dawa'ir, a tsare-tsaren da take yi, ita tabbo atharul mu'amarat siyasiya. Duk inda za a mata kutun gwila ta siyasa tana nan, ta sanya idanu, ta sanya kunne.
Wal askariya, inda za a kai mata farmaki na sojoji, tana nan ta sa sojoji, ana kai wa Benin hari, Najeriya ta kai respond. Suna ake taɓa musulunci bayan wani abu. Idan ka sojoji da masu mulki na ƙasashe suna kare siyasarsu, suna kare sojojinsu saboda an taɓa su ko kada a taɓa su. Me yasa mu musulmi ba mu kare addinin Allah ba? Me yasa ba mu kare sunnan ma'aikin sallam ba? Me yasa ba za mu yi ƙungiya mu taru duk wata dabara da ake bi da hanyoyi da methodology da dabarun da ake yi wajen kai farmaki ga musulunci mu kare shi? Malai ce inna istimrarana fi hadhihi al-ghafla, kaga tafiyar mu da rayuwar mu a cikin wannan yanayi na gafala, jarimatun, ya ce babban laifi ne, la yaghfiruha Allahu lana, Allah ba zai yafe mana ba. Wani musulmi da zai koma ga Allah, Allah ya yafe masa wannan makircin da ake musulmi, ka ce Allah zai yafe maka. Ana kutun gwila wa musulunci, ana taɗe musulunci gaba ɗaya ta hanyar ruguza sunnan ma'aikin sallam, babu ita ko sahabban da suka mana musuluncin gaba ɗaya. Amma baka damu ba, baka yi wani abu ba, baka yi haɓɓasa ba. Malai ce wala ya'zuruna fi tarikh, tarihi ma ba zai mana uzuri ba, wanda zai ba da labarin a zamanin suwaye da suwaye da muka rayu an yi kaza an yi kaza, ba mai komai ba, ni ban yi ba, kai ba kai ba. Wala yahtarimuna ma'aha al-ahfadu, jikokin ba su ga mutuncin ba. Ai a zamanin su baba wani akai, a zamanin su kaka wani ko wanci. In mai taƙinin suka yawa, masu kafarta sahabbai suka yawa, me kuka yi? Wala anna dawlatan islamiyatan khassasat 10 aw 10 mizaniyatiha, da a ce za a samu ta daula ta musulunci ta keɓance kashi 1 cikin 10 na daga budget ɗin da take yi duk shekara, ya faɗi hadil mu'amarat, dan a tona asirin wannan makirci da ake yi, la kana laha a'zamu sharaf fi tarikh al-insani. Da wannan daula ɗin kowa ce shi ita, balarabiya ko ba balarabe ba, ta samu babban sharafi a tarihin ɗan adam. Wani sharafi ne? Sharaful qada ala shar, sharafi ɗaukaka wajen gamawa da sharri almutarabbis bil khair, sharrin da yake fako yake daku game da alkhairi. Wannan sharri yu'addi ila shaqa'il insaniyya wa damariha, wanda sharrin da yake tunkarar musulunci shine sharrin da zai gama da insaniya gaba ki, humanity gaba ki. To da in ba musulunci ba humanity, in ba musulunci, in ba musulmi ba rayuwar duniya gaba ki ɗaya. Duniya ta rayu ne saboda musulunci, saboda musulmi. Wallahi inda ba musulmi da duniya ta tashi gaba ki ɗaya. Amma so ake a ga ƙarshen musulmi da musulunci gaba ki ɗaya, a ruguza ta. Wa hal lana an nunadi jami'a uqala'il muslimin, shin bai dace gare mu ba ne mu kira dukkanin masu hankali na musulmi? Faɗa minti ɗaya. Wa fakirihim, da thinkers ɗinsu, free thinkers ma da free thinkers, mutum kawai ya shiga rediyo ta su sumbatu a siyasa ko a nawa. Ta iya tunani akan wani abu, amma addinin Allah bai iya tunani ba. Wa kuttabin, da marubutansu, mimman la yatajirun bil khilafati al madhhabiyya, wanda ba sa kasuwanci da saɓani na mazhaba. Ko da yanzu ba zan nuna suna, ban faɗi suna ba, zan nuna wani ba, amma mafi yawan wasu malaman in kaga suna kumfar baki akan wani ra'ayinsu, mafi yawa business ne. Sai ga mutum baya sana'a, shi ba aikin gwamnati ba, shi ba rumfar kasuwa ba, kuma tun sai na ba hasada muke musu ba, amma kuma tun sai na sheki yana dinki, masha Allah, masha Allah, tabarakallah, ga jibgil tafai a bayansa, ko kullun da data yana online, duk abin da aka taba well equipped. Ya aka yi? Sai ga lokacin in aka ɗauko tarihinsa da ya fara wannan sambatin, imma a ahlus sunna, imma a sufayen, akwai wani sufin nan ɗan Bauchi, lokacin da ya fara kake kaman kadangare, yanzu ko wallahi yayi kuma to yi ɗinki yake, har seminars ake gaita, yayi kuɗi. Da ka fara zagin sahabbai sai ka fara kuɗi, da ka fara zagin ahlus sunna sai ka kuɗi. Subhanallah. Da ka ce babu hadisai sai kai kuɗi. Ya zan business. Kuma za a samun cin ahlus sunna shi ma a biya shi a wata ƙasar da suke so a yada sunna ɗin, zai yi wa.
Salafiyin ko ba salafiyin ba, ka yaɗa da'awar salafiya a biya ka. Zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. Ko kasuwa ce. Ya ce malam ce amma kada a kirawo masu business, masu yin business kasuwanci da wannan ra'ayi. Bi an yaltaqu min jadid, su sake haɗuwa ala kalimatin sawa, a bisa kalma guda ɗaya. An yadfinu athar al-madi kullu, su binne duk tasiri da aka samu, duk wata cuta da wata matsala ta baya ta gabata a binne. Wa an ya'malu ala ma yadfa'u an ummatihim al-akhtar, si aikin da zai kawo da al'ummarsu hadarruka al-muhdiqa wanda suka ta bihim akan su min kulli makan da kowane ɓangare, muta'awidina bi sidqin, wanda za su haɗu da gaskiya wa ikhlas da tantance zuciya ga Allah. Ta'awuna alladhina la tu'rafu al-ahwa'u ila qulubihim sabila aw ta'rifu al-ahwa'u ila qulubihim sabila. Haɗin kan da wata zuciya da san zuciya bai samu mafaka ba da wajen zama a cikin zuciyarsu. San zuciya, muna san zuciya. Walar da sa'is ko kuma abin da ake shukawa na makirci ila qulubihim manfadan, ba samu masalkaka ba a cikin zukatansu. Wa yaj'alu qudwatahum Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan da suka haɗin su sanya makofansu, abin kokonsu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa hadafuhum, niyyarsu da manufarsu, objectives ɗinsu, takhlisul muslimina, tseratar da musulmi min auzarihim wa aghlalihim, daga zanubai da makirci da mugunta, wa tabligh risalatul islam, da yada saƙon addinin musulunci, wa nashri hidayatihi, da kuma yada shiryarsa, wa nuri da haskensa fil alamin, a duniya gaba ki, hatta la takuna fitna, dan kada a samu wata fitina, wa yakunu ad-dinu kulluhu lillah, addinin musulunci tabbata shine kadai na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda aka samu irin wannan rashin saɓani a cikin ƙungiyar maja da aka yi shekara 2 ko shekara 3, sun haɗu akan yaƙi da waɗanda yake izgilanci ga ma'aikin sallah, amma ba a samu wannan sharaɗan ba. Akwai son zuciya a ciki, manufar kowa daban-daban, shi sai suke zagin kansu da kansu. Amma da a ce da gaske ce suna son Allah da manzansa, to suke su kare musulunci, su keɓance musulunci, su tsaftace musulunci daga makircin masu makirci, wallahi da hayin suna nan kalmarsa ɗaya, ba za a samu wani suna musu kutun gwila ba, suna jefa ɗinsu da makirci don a rama musu. Namu an kama mana, kuma sai an kama naku. Abin ya zama drama, ya zama Hollywood, Nollywood, Kanowood. Allah ya kiyaye. Malam ya magana a nan da yawa, mun karanta cikin sauri, amma abin da yake nufi, baccin da muke mu farka. Taka kana da imani za ka iya kwanciya kai bacci hankalinka a kwance, ka ci abinci hankalinka a kwance, ga makircin da ake musulunci. Duk mai shiga social media hujja ne, ya ga irin abin da ake mana. Masu shiga TikTok, ni ma na shiga TikTok, amma mai shiga TikTok ya san me yake faruwa. Kaga ƴan mata malam, ƴan mata, ba zan ce musu zarata ba, ƴan mata dai a ba su ƴan mata. Kamata ce suna gidajen mazajensu. Amma an sa su wata ɗabi'a, wata rayuwa, wallahi su kansu sun sa cikin jahannaman duniya. Da samarinmu an samu shaye-shaye, kowa so yake yi trending. Shirme. Ba sa masallaci, ba sa wajen rabon gadon ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Rabon gadon ma'aikin shine ilimi, addinin musulunci shine gadon ma'aikin sallallahu. Ba sa nan. Banda yaran da aka musu dabanci da sace abubuwa da kashe mutane. Nan da muka ji labarin yaron da shekararsa 10 baya nan ya dawo wajen babarsa bayan shekara 10, wai ta bashi gadonsa ya kashe ta. Shekaran jiya muke jin labari an kashe ladani, aka sace maƙogwaronsa. Aka ce tsafi za a yi, maƙogwaronsa na kiran Allah, masha Allah, wannan tsafin zai kyau. Subhanallah, don ce ladanan mu sai su dinga buya kenan. Tunda an fara farautar wannan maƙogwaronsu. Kalla fa, ko mutumin abin da kai ci daga Chadi ya zo ya samu Hotoro ya zauna. Shi sa Hotoro, Allah ya gyara mana Hotoro. Ba ita kaɗai ba, har da guraren da suke outskirts na Kano, bayan garin Kano inda ake zama. Akwai mugaye a ciki. Mugaye. To amma ya za a hana? Ba zai iya hana ba. Waje a buɗe. Hukuma ba ta iya hana ba. Sai 'yan unguwa. To wannan shine baccin da muke yi. Ashe baccin ma ba kawai addini muke ba, har abin da zai amfani ni ma ina bacci a kansa.
Irin baccin da aka yi mutumin da ba a san daga inda ya zo ba, ba a san waye koro shi ba, ba a san ɗabi'ar dai ba, an ba shi guri ya zauna ya kashe muku ladan. Nan gaba wajen wa za a je? Wajen liman za a je a kashe liman shi kuma, tunda a cire harshensa. Haka wannan muna bacci da yawa, muna bacci. To lallai mu farka, mu farka. Magana cewa jifan da ya tsallake kanka ya wuce kanka. Geman ɗan wanka ya kama da wuta, ka shafa naka ruwa, ya wuce. Wallahi tallahi da malam yake faɗa, mutum jarima yayi, la yaghfiru Allah, Allah ba zai gafarta ba, Allah bai yafe mana ba. Wace gudunmuwa kai wajen kare addinin Allah? Wace gudunmuwa kai ka bayar wajen yaɗa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Kada a kashe ta, kada a ɓata ta. Kuma wallahi kowanne ɗaya daga cikin mu, na faɗa, wallahi wallahi ban kafara ba, kowanne ɗaya daga cikin mu zai gani in ma a raye ko lokacin mutuwarsa, zai gane yayi shirme, bai aika komai ba lahira, bai kare addinin Allah ba, kuma Allah ba shi dama, kuma sai Allah tambaye shi. Mutum yana dama da ba ta yi amfani ba, la ta sa'ata man da fargajaji. Wallahi ina wa kaina nasiha, in zan mutu yau, mutum ya bada gudunmawa wajen kare sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ka je Allah tambaye ka, Allah ce me kai, ka ce ya Allah, na yi ƙoƙari wajen kare sunnan annabinka, sunnan annabinka, ka mutu akan ta. Allah taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga da nukta ta biyu wacce ce ta ƙarshe. La ya adu wallah sanutariduka bil haqqi hatta yargama Allahu anfak. Lalle za mu bi ka duk inda zaka kutsa, za mu bi ka da gaskiya, muna ruguza ka, muna maka lugude, hatta yargama Allahu anfaka, har sai Allah ya turbana hancinka a ƙasa. Dan tsana inda akwai tambaya da ko bisa insha Allah.